Masu bibiyan mu, yanzu wannan da kuka gani sunan shi Mubarak, yaro ne gurin Dr. Ahmad Gumi kuma jika ne ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To a jihar Kaduna yake, ya fito takarar majalisa ne ta jiha ta Gabasawa Doka a jihar Kaduna. To shine ya tara shugabannin jam'iyya na mazaɓarsa na Kaduna ta Arewa, a inda ya raba musu shinkafa da kayan azumi. To kamar yadda kuka gani ma mu ma mun halarci inda ya rabon wannan shinkafa, a inda ya raba ma shugabannin jam'iyya na wannan mazaɓa tashi na Gabasawa Doka, domin yana so ya taka takarar ɗan majalisa na Gabasawa Doka a Kaduna. To wasu daga cikin masu ruwa da tsaki na wannan tafiya ta Honorable Mubarak Dr. Ahmad Gumi sun muna bayanin makasudin wannan taron.
Eh, mai magana Abdullahi Mai Dankalin Tura. Duk muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna ma kowa barka da zuwa wannan taro da mai girma ɗan takarar ɗan majalisa na Doka Gabasawa ya kira domin ya faranta ma al'ummarsa, musamman ciyamomi na ward ward da suke wannan gunduma mai albarka. Muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da zuwa. Abin da ya sa mai girma Honorable Mubarak Dr. Ahmad Gumi ya kira wannan kira na gaggawa a daidai wannan lokacin shine ya kira domin ya kyautata ma al'ummar shi kamar yadda ya saba a kowane lokaci, domin su shugabannin jam'iyya iyaye ne. To shi sa muka kira domin a fara da su, a ba su abubuwa irin na kyaututtuka na buhunan shinkafa domin su je su tallafa ma iyalansu da kuma 'yan uwansu a daidai wannan lokacin. A gurguje, saboda yanayin lokaci, mukan musu godiya, mu ce musu Allah ya saka da alkhairi, sannan mu miƙa musu gidan mu ji ta bakin su da dangane da wannan tafiya, su sa mana albarka a cikinta. Masha Allah.
Yau Lahadi 22 ga watan 2, 2026, rana ce mai ɗimbin tarihi a gare mu. A madadin mai girma ɗan takarar majalisar dokoki mai wakiltar Doka Gabasawa a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Honorable Mubarak Dr. Ahmad Gumi, muka amshi bakuncin manyan shugabannin jam'iyya na wannan constituency Doka Gabasawa ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC ta Kaduna ta Arewa, Honorable Sule Wada, da sauran ciyamomi na gundumomi bakwai. A madadin Honorable Mubarak muna muku barka da zuwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum. Hakika makasudin haɗuwar mu a wannan guri, biyo bayan irin aikin alkhairin da Honorable Mubarak yake ma wannan yanki na constituency Doka Gabasawa na ayyukan alkhairi na raya jam'iyya da kyauta ma iyayen jam'iyya, musamman munasaba in ya zo na yanayi na hidindimu. To muna cikin watan Ramadan, abin da ya saba shine yau ma Allah ya kawo lokaci da rana magaito ku zo ku ga irin aikin alkhairin da yake domin ku ƙara shaidawa. Kuma wannan aikin alkhairin da muke yi yana yi ne don ƙara kare mutuncin jam'iyyar APC da kare mutuncin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanato Malam Uba Sani CON. Hakika mun sani duk wani hidima za ka ma jam'iyya yana da kyau a yi shi a inda ya dace kuma a san da ya dace. Ku ne iyayen jam'iyyar nan, kuma ku shaida ne irin hidiman da yake ma jam'iyyar nan. Yau gashi kuma kun zo za ku gani da idon ku, kuma ku mai girma ciyaman ka jagoranci ba ciyamomi na ward ward wannan kyaututtuka na shinkafa domin samun daman sauƙin ibada a wani wata mai alfarma, watan Ramadana. Wannan shine a taƙaice dalilin haɗuwar mu a nan.
Ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar APC ta jihar Kaduna na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa shi ma ya muna bayanin yadda aka karɓe su ta wannan tafiya ta Honorable Mubarak Dr. Ahmad Gumi.
Muna godiya ga shi Alhaji Mubarak da ya gayyace mu wannan taro na raba kayan azumi na wannan wata mai albarka. Ubangiji Allah ya saka da alheri. A gaskiya abin farin ciki ne a gare mu, mu mutanen APC. Farin cikin kuwa, yau ga mu a falon babanmu, kakanmu, shugabanmu, wanda duniya ta san da zaman shi, wanda ya mu addini hidima. Ga mu a inda yake zama lokacin da yake raye. Wannan babban nasara ne ga mu da fatinmu gaba ɗaya. Kuma ya riƙa cewa siyasa ta fi sallah. Mutane ba a gane ba a lokacin, sai daga baya kowa ya gane inda ya dosa.
To sai gashi cikin jikoki Allah ya kawo wani haziki da yake daidai da wannan lokaci, ya fito takarar ɗan majalisa na Doka Gabasawa. Malam Mubarak, ka gode ma Allah. Duk wani ayyuka ko kuma wani background da ake nema ga ɗan siyasa, asali, aiki, suna da wasu abubuwa da ba a rasa ba, an riga an gama ma wannan fanni. Yanzu ya rage maka da ka san yanda za ka zauna kai ma da jama'a. Mai girma gwamna, wurin shi muke koyi. Mai girma gwamna mutumin kirki ne. Mai girma gwamna duk in ya bayar zai ce ku ba na ƙasa, duk in ya bayar zai ce ku ba na ƙasa. Kuma zuwan shi ne kuɗaɗen university aka rage su, zuwan shi ne kuɗaɗen asibiti aka rage shi. Saboda haka Mubarak, Allah ya ba ku sa'a, ku taimaki irinku irinku mai girma gwamna yake so don a daɗaɗa ma mutanen jihar Kaduna. Mai girma Sanata Uba Sani, so nawa ne? So nawa ne? To Allah ya sa mu dace.
Shi ma wanda yake so ya taka wannan takara, wato Honorable Mubarak Dr. Ahmad Gumi, ya muna bayanin yadda ya sa ya yi mubaya'a ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Dr. Uba Sani da kuma dalilin da yasa yake so ya taka wannan takara ta ɗan majalisa a jihar Kaduna.
Na ji daɗi da ku zo wannan gida, wannan gida naku ne, kuma ina farin ciki da kuka ansa wannan gayyata da na muku. Kuma alhamdulillah, Allah ya bani dama inda na ga mai girma gwamna inda yake kyauta da inda yake samun mutane, shine muke yake ƙoƙari in koyi da shi insha Allah. Shine kuma shi mai girma gwamna, abin da ya sa na shiga APC kuma na shiga tafiya mai girma gwamna, don abu ɗaya ne gaskiya, na maganan tsaro a jihanmu. Don muna da gona a Jaji. 8 years back gaskiya ba a zuwa gonan nan saboda rashin tsaro, kuma nan ma suke girke wanda suka kama. Amma da zuwa mai girma gwamna Uba Sani, so sanadiyan shi na maganar tsaron nan, so ya sa yanzu har muna mun koma noma wajen more than 100 hectares. Kuma ga mutane, muka employ mutane da yawa, muka gurbe. So kaga ya bada more opportunity wa mutane. So mun gode ma, insha Allah muna nan tare da kai 100% in Allah ya yarda.
Mai girma gwamna so biyu ne.
Insha Allah, mai girma gwamna so biyu ne insha Allah.